Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin gwamna, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, ɗan majalisar zartaswa da muke tare da su, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, masu ba gwamnati shawara, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gudu, sarakuna, manyan hakimai da limamai, shugaban jama'a da ke nan, kuma musamman iyalin shi mai girma Sarkin Yamman Balle. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun zo ne a wannan gida, wannan fada mai tarihi, cike da juyayi da kuma tausayawa da wannan al'amari da ya same mu na wannan babban rashi da muka yi na shugaban wannan gunduma kuma uba, Sarki Yamman Balle, wanda mun san abin da ya faru da shi ɗan kwanaki kaɗan da suka wuce, lokacin da 'yan ta'adda suka kawo farmaki a wannan gari, inda a cikin farmakin da suka kawo, Allah ya kawo ƙaddarar yankewar rayuwar shi, ya koma ga Allah. Mun zo a madadin gwamnatin jihar Sokoto da al'ummar jihar Sokoto mu gabatar da ta'aziyyar mu ga al'ummar wannan gunduma, al'ummar wannan ƙaramar hukumar mulki, da musamman iyalin shi mai girma Sarki Yamma, ga wannan babban rashi da aka yi. Mun sani duk rayuwa daga Allah take, kuma ga Allah za ta koma. Mun san abin da Hausawa sukan ce, ranar gini ranar zane, cewa ko tun kafin mutum ya taho duniya, Allah ya riga ya shata yadda zai zo da lokacin da zai zo da lokacin da zai koma da kuma yanayin da zai koma gare shi. Shi wannan dattijo, wannan shugaba namu, haka Allah ya kaddara zai koma a cikin wannan yanayi na abin da malamai suka yi muna jawabi a kan shi, shine na shahada. Allah shi karɓi shahadar shi. Allah shi gafarta mishi. Allah shi mishi rahama. Da shi da sauran waɗanda wannan abin ya cimma a wannan ƙaramar hukumar mulki, muna wa dukkan iyalin su da kuma al'umma ta'aziyar wannan al'amari. Muna wa al'ummar jihar Sokoto ta'aziyar wannan al'amari. Allah shi gafarta musu da dukkan ilahirin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya na jama'a musulmi, Allah ya ji kansu. Wanda suka asibiti ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara muna. Kuma muna ƙara roƙon Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Gwamnati tana nan tana ɗaukar matakai ƙwarara na ƙara tabbatar da cewa irin wannan al'amarin bai sake faruwa ba, da yardar Allah. Kuma duk matakan da ya kamata a ɗauka, kamar da ya yi jawabi jiya, mun fara ɗaukar shi tare da jami'an tsaro na ganin cewa an kare rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma da jihar Sokoto, insha Allah. Muna ƙara kira da shugabanni, musamman uwayen ƙasa, hakimai, limamai da su shugabannin al'umma, da a ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai. Muddin an ga abin da motsin da ba a tabbatar da shi ba, a jawo hankalin jami'an tsaro gare shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma kada a ji tsoro, don jin tsoron shi ke sa suna samun galaba. Kada a ji tsoron ba da bayani na cewa ga abin da aka hango, ga abin da ake hasashe. Kuma abin da ba tabbatar da shi ba ne, a faɗe shi cewa ga abin da ake hasashe don a zo a bincika, ba sai abu ya faru ba. Kuma ina ƙara tabbatar ma al'umma wannan gari cewa muna tare da su, kuma duk matakin da ya kamata mu ɗauka, Allah ya mu ɗauke shi na tabbatar da cewa an ƙara samun wanzuwar zaman lafiya a cikin wannan gari, a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki da kuma sauran sassanin wannan jiha tamu. A madadin dukkanmu da gwamnati, muna gabatar da wannan ta'aziyya tare da tausayawa ƙwarai da gaske ga wannan al'amari da same mu. Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyauta namu ƙarshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.